Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ci shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ba zai yi wa masu neman kwacen mulki daga hannunsa a 2027 sassauci ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi abokan hamayyarsa masu neman ƙwace mulki daga hannunsa a zaɓen 2027 cewa ba zai ja da baya ba ba tare da fafatawa ba. Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Talata a lokacin da ya karɓi tawagar taron Bishop Bishop na Katolika na Najeriya a fadar shugaban kasa da ke Abuja. Jaridan Punch ta kawo rahoton cewa shugaban ƙasar ya ce masu neman karɓar mulki daga hannunsa za su iya jaraba sa'arsu, amma ya jaddada cewa siyasar gasa ce da kowa ke da damar shiga. Waɗanda ke son karɓar mulki daga hannuna za su iya jaraba sa'arsu, za su yi ƙoƙari, komai halal ne a siyasa kuma kowa yana da dama iri ɗaya. Ba zan shimfiɗa musu jan kafet na girmamawa ba, ba zan ba su igiyar da za su ɗaure ni a gida ba. A'a, za mu yi kokowa da juna har zuwa ƙarshen fafatawar. Wannan ita ce gaskiya, hakan adalci ne a siyasa, in ji shugaba Tinubu. Shugaba Tinubu ya kuma yi watsi damuwa da ake nunawa kan tsarin zaɓe, inda ya kare hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC daga zargin nuna son kai. Ya ce hukumar tana saka saki kuma ba ta taɓa tsoratar da kowa ba. INEC ba ta nuna son kai ba, ba ta taɓa tsoratar da kowa ba. Idan abokan hamayyar siyasa na fargaba, to suna tsoron inda suke ne da kuma rashin tabbas da ke tattare da waɗanda suke hulɗa da su, in ji shugaba Tinubu. A wajen taron da bai wuce awa ɗaya ba, Tinubu ya shaidawa malaman addini cewa sauye-sauye masu wahala da gwamnatinsa ta yi cikin shekaru 3 sun fara haifar da sakamako a fili, kamar yadda The Cable ta kawo labarin. Ya ci gaba da tafiyar da tsarin karatun jami'o'i ba tare da saigo ba daga cikin abubuwa da talakawan Najeriya ke iya gani a rayuwarsu. Tinubu ya bayyana rashin yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU a matsayin amsar addu'o'insa da kuma ta ɗumbin 'yan Najeriya. Babu ɗaya daga cikin 'ya'yanku da ke jami'a a yau, kuma zan ce dukkaninsu 'ya'yanku ne saboda ku malaman coci ne, da zai ce karatun shekara 4 bai ɗauki shekara 4 ba. ASUU bata je yaƙin aiki ba, bata jefa gidajensu cikin wahala ba. Shin wannan ba amsar addu'o'in ba ce? A gare ni wannan amsa ce, in ji Bola Ahmed Tinubu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.